A matsayinka na masoyin Gwamna Dauda Lawal Dare kuma masoyin Sanata Ikra Aliyu Bilbis, wace rawa kake takawa wurin ƙara fahimtar da al'umma su waye waɗanda kake goyawa baya, waɗanne ayyukan alheri suke yi zuwa ga al'umma? Sanin kanku ne, kowane ɗan siyasa yana ƙara sanuwa ne a wurin mutane ta hanyar tallata ayyukan shi na alheri da kuma amfanin shi a cikin al'umma. Saboda haka ba zaune za ka yi kawai kana son sanata, kana son gwamna a zuciyarka ba, kamar yadda 'yan adawa suke fitowa suna tallata 'yan uwayen gidansu, to kai ma abin da ya fi kamata ka tallata mai gidanka da abin da ya na alheri. 'Yan adawa ma da ba su da wani abin da za su tallata iyayen gidansu na alheri da shi, suka fito suka zama dillalan sharri a social media ta hanyar ƙage da sharri da yaɗa gaibu da ƙarya. Balantana kai da kake da manya-manyan ayyukan alherin da zaka tallata iyayen gidanka da shi, al'umma su fahimta su gane cewa lalle babu waɗanda suka fi cancanta da su ƙara bawa dama karo na biyu kamar su. Da farko bari in fara ta ɓangaren gwamna. Gwamna Dauda Lawal Dare fa shine gwamnan da ya kafa tarihin kawo ci gaba ta fannona daban-daban a jihar Zamfara cikin shekara ɗaya tal, wanda ya kawo ci gaban da ba a samu irin shi ba tun da Zamfara State ta samu state. Sannan shine gwamnan da cikin shekara guda tak ya buɗe ayyuka a duka 14 local government, babu local government ɗin da bai yi wa wani aiki na a zo a gani ba na alkhairi. Shine gwamnan da ya haɓaka al'amura da yawa ta fannona daban-daban a jihar Zamfara. Shine gwamnan fa da ya biya 'yan fensho kuɗaɗen da aka yi shekara 15 ba a biya su ba. Shine gwamnan da ya ba wa al'umma dama ta wurare daban-daban ta hanyar kiwon gyaran matsaloli na kiwon lafiya, wutar lantarki, ƙoƙari akan sha'anin tsaro da kuma ɓangaren harkar ruwan sha. Shine gwamnan da ya shimfiɗa hanyoyi daban-daban, manya-manyan hanyoyin da ba a tunanin ƙaramar jiha irin Zamfara tana da kuɗaɗen da za ta yi waɗannan ayyukan fa, ya zo yana yin su. Shine gwamnan da ya ba da hanya guda ɗaya da ta ci kuɗin kimanin naira kusan biliyan 80 da wani abu. Irin hanyar da ko a manya-manyan jihohin da suka fi Zamfara zama babbar jiha da kuma samun kuɗin shiga ba su yi kimanin irin wannan aikin ba a cikin shekara ɗaya. Shine gwamnan da yake yin ayyukan da kwata-kwata ma sun wuce allowances ɗin da jihar Zamfara ke samu. Shine gwamnan da ya yi manya-manyan ayyukan alhairan da idan aka ɗora su a sikeli za a sorin jayi dukkanin ayyukan da sauran gwamnonin da suka yi baya suka shuɗe. Saboda haka gwamna yana da abubuwa na alhairin da za a yi tallata shi har waɗanda ma ba su fahimce shi ba su fahimce shi, har wanda ma baya son shi ya so shi. Babban abin da za ka yi wurin ƙara fahimtar da al'umma bai wuce ka ƙara wanda ma baya son gwamna ya so shi sillar faɗin wani alherin gwamna da ka yi. In dawo ɓangaren sanata, shine sanatan da ya kawo ci gaba ɓangaren ilimi, ya kawo wata shahararriyar makarantar da za ta amfani al'umma, makarantar da tun da an ka ba wa Zamfara State ba a samu makarantar da ta yi girmanta ko darajarta ko makaranta irinta ba. Shine sanatan da ya yi tsaye tabbatar da wannan motion ɗin aka kawo ta. Shine sanatan da ya tallafa wa marasa lafiya daban-daban. Shine sanatan da ya raba kayan abinci a lokacin azumi, ya raba tirela-tirela da kantoci na kayan abinci. Shine sanatan da yake shimfiɗa ayyuka na alheri daban-daban a cikin al'umma. Shine sanatan da ya mai da 'ya'yan talakawa kamar 'ya'yan shi, babu hijabi a wurin tunkara shi, yana saurara kowa kuma ya baka lokaci daidai da wane ne kai. Shine sanatan da yake faran-faran da sakarwa al'umma fuska, ya yi mu'amala da su kamar shi ba kowa bane. Shine sanatan da yake kawo ci gaba, ya tashi ya kawo motion a majalisa saboda kawo yankin shi ci gaba. Masha Allahu, alhamdulillah, tabarakallah. Muna alfahari da samun Gwamna Dauda Lawal da kuma Sanata Ikra Aliyu Bilbis. Ina yi wa waɗannan jagorori namu fatan alheri tare da ba su damar kawo wani ci gaban da ma ba su kawo ba a yanzu. Allah Ubangiji ya ba su damar da tafi wannan. Allah ya riƙa masu, ya dafa masu, ya kare su daga sharrukan maƙiya. Ubangiji Allah ya ƙara dawo mana da su a karo na biyu. Allah Ubangiji ya tabbatar da alheri, ya sa su wanye da al'umma lafiya. Fatan alheri.